Da'awansa da dukkanin annabawa akan tauhidi ne, shine abun da nake so in faɗa. Da'awan salafiya farko ta ginu akan tauhidi, saɓanin abun da jahiliya suke a kai, ga ibada amma ga shirka. Ga wannan ba hanyar annabawa ba. Wannan ita ce matsalar farko, kaɗai ta Allah, wanda shine asas na farko na da'awan salafiyya. Za mu zo sauran da'awowin da ba a gina su akan tauhidi ba, za mu ga yadda suka yi suka samu fashal, suka watse, ba su kai labari ba. Sai matsala ta biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu mutane suna rarrabe a cikin addininsu da duniyansu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saba musu ana, ya kira zuwa ga haɗin kai, a haɗu akan gaskiya, kar a rarraba. Wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ku yi riƙo da igiyan Allah gaba ɗaya, kar ku rarraba. Kaga Annabi ya sa wa ‘yan jahiliya masu kira zuwa ga rarraba, masu kira zuwa ga ƙungiyoyi da Ahzab. Kenan da'awan salafiyya ta saba wa wasu da'awowi masu kira zuwa ga rarraba, suna kira ne zuwa ga haɗuwa, a haɗu akan gaskiya, a haɗu akan sunna. Sai matsala ta uku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu ‘yan jahiliya ba sa yi wa shugabanni biyayya, suna ganin da'a ga waliyul amr gaskanci ne kuma wulaƙanci ne. Gaskanci ne a ce mutum ya yi wa waliyul amr, shugaba, biyayya. Suna ganin saɓawa shugaba izza ne da karamci da jarumtaka da wato rashin tsoro, abun alfahari ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saba musu a wannan matsalar ma, ya yi kira zuwa ga biyayya ga shugaba matuƙan bai yi kira zuwa ga sabon Allah ba. Amma iya yi umarni da sabon Allah, nan ana gabatar da biyayya ga Allah ne, ba za a bi shi. Amma matuƙan bai yi umarni da saba Allah ba, a mishi biyayya. Tawaye ga shugaba kuma wannan matsala ne, kuma fita ne daga hanya ta sunna. Kenan da'awar salafiya suna kira zuwa ga biyayya wa shugaba da rashin fauda, rashin shashakan shugaba akan mimbarai da wajen muhadarori da ta da hayaniya. Wannan ba da'awan salafiya ba, da'awa ce ta jahiliya. Masu irin wannan da'awan suna da nau'i na jahiliya kenan, tunda mun ce jahiliya akwai kasa, ina fata an gane. Al'umman ne ba za a haɗa a musu kuɗin goro ce duka jahiliya ne, kamar yadda Sayyid Qutb ya ce ba a waɗan jahiliya amma intahat. To taƙaice waɗannan su zan taƙaita, amma da za a shiga wa matsalolin suna da yawa, irin taklidi da sauransu. Kun ga da'awan sunna salafiyya suna kira kan tauhidi, shine awwalu shay. Suna kira zuwa ga haɗuwa akan gaskiya, suna tsoratarwa daga rarrabuwa da hayaniya. Da'awan salafiyya suna kira zuwa ga tsari, zuwa ga rashin yi wa shugabanni bore, yin da'a ga shugabanni. Wannan ita ce da'awa salafiyya. To, tun da mun ji addinin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake a kai shi da sahabbansa, haka ake tafiya zamanin sahabbai har daula Umawiyya, haka ake tafiya, ba a samu matsaloli sosai ba.
Sai da aka zo a tsakiya-tsakiyan daular Abbasiyya, Mu'tazila suka shiga sarakunan Abbasiyya, suka shusa musu aƙidan i'tizal, aƙidan su na Mu'tazila, ka shusa su Ma'amun da Mu'tasim da wannan kalifofi guda uku wanda aka tilasta mutane akan aƙidan i'tizal, musamman ma khalqul Qur'an, mas'alan halittan Alqur'ani, mas'alan Qur'ani halitta ne. Wannan ya saɓa wa abunda manzo Allah yake akai da sahabbansa na Qur'ani halitta ne, Qur'ani maganan Allah. Aka tilasta mutane aka koyi. Taƙaice dai har aka samu mihna na Imam Ahmad rahimahullah. Mihna Imam Ahmad ma'arufa, wanda dalilinsa ne Allah ta'ala jaddada wa mutane addininsu, ya tsaya tsayin daka har aka koma zuwa ga abun da sahabbai suke akai. Allah ya ba su nasara, sunna ta koma yadda take. Amma da an jahilci matsalolin nan na aƙida, misali, da yawa mutane sun jahilce shi, sun ɗauka wannan i'tizal ɗin shine tsarkake Allah. To, sai zamanin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. A zamanin Ibn Taymiyyah, sufiya sun yi katutu a duniya, sufiya da ‘yan falsafa da asha'ira, ga sunan firak daban-daban. Har ma malamai suka ce juhila manhajus salaf, an jahilci ma manhajin salaf a zamani. Ana ganin manhajin salaf a kore masa sunaye da sifofi. Ana ganin salafiya ko sunna shine ash'ariya. Ana ganin salafiya ko sunna shine falsafa da ilmul kalam, na su asha'ira da maturidiya da sauransu. Sai Ibnu Taymiyyah fuj'atan ya fito a Dimashq, ya yaƙi waɗannan firak ɗin gaba ɗayansu, ya muƙabalance su, Allah ya ba shi nasara a kansu duk da yawansu. Amma da ya tsaya tsayin daka, ya sha jarraba ka, ya sha ibtila'i, amma Allah maɗaukin sarki ya yi albarka a da'awansa har mutane suka gane yanzu a sai waɗancan firak ɗin na sufiya da asha'ira ba su ne Ahlus sunna ba. Ibn Taymiyyah ya bayyana mana manhajin salaf, ya yi rubuce-rubuce akan yadda fa addini yake a zamanin manzo Allah da sahabbansa. Haka aka yi ta tafiya har tajdidi na uku, tajdidi na manhajin salafi na uku, tajdidin Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Shi ma a lokacinsa an jahilci ma'anan ibada. Ga manya-manyan malamai, amma ba san ma'anan ibada ba. Mutum bai fi ƙarfin ya kira waliyi ba, bai fi ƙarfi ya je wajen kabari ba, yana wasu abubuwan. Suna ganin kamun ƙafa da shehunnai ba shirka ba ne. Suna ganin mutum ya je yana roƙo a kabari, yana roƙon mai kabari, in ya san Allah ne yake bayarwa, ai bai yi shirka ba. Kaga an jahilci ma'anan ibada, an jahilci ma'anan tauhidul uluhiyya. Shi ma Allah ta'ala cikin ikonsa ya fito da shi a biladun Najd, ya fara da'awa, aka shutar da shi, ya yi haƙuri har Allah ta'ala ya ba shi nasara kamar yadda kuke gani, wanda aka wannan tajdidin ne muke tafiya akai albarkacinsa ta dalilinsa. Wannan har suka kafa daula, wannan daular Saudiya ita ta bubbuga littattafin Imam Ahmad da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, da littattafin Sheikhul Islam kusan sun ɓata. Wannan tajdidi na ukun ine ya fito da su. Yanzu ga littattafin a gabanmu, muna karanta addini kamar yadda Allah ta'ala ya saukar da shi, kamar yadda manzo Allah ya addini. Kutub na Ibn Taymiyyah, kutub na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, na Imam Ahmad, ga sunan nadrusu, alhamdulillah. Wannan a taƙaice shine manhajin salaf, shine manhajin magabata, sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'in, a'immatul arba'a. A'immatul arba'a ɗin nan na zamanin tabi'ai. In na ce a'immatul arba'a, a'immatul arba'a A wani istilahin nake nufi, ba istilahin fuqaha ba. Su ne Imam Malik a Madina, da Laisu ibn Sa'ad a Misr, da Auza'i a Sham, da Sufyan Sauri a Iraq. Su ne a'immatud duniya. Duk aka wannan manhaj suke tafi. Mun da yasa ake ce musu a'immatul arba, kawai da sun yi zamani da duka min ɗabaqati sabi'a, kuma kowanne yana garin da yake, kuma sun yi ittifaqi akan aqida ɗaya. Garuruwan su ne a garuruwan musulmai a lokacin ma. Idan aka ce Hijaz, Imam Malik, ko a Iraq Sufyan Sauri, a Sham Auza'i, Misr Layth ibn Sa'ad. Irin su Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah kai haka, da ɗalibinsa Ibn al-Qayyim, da sauran malamai na sunna, su madrasa na Ibn Taymiyyah, irin su Ibn Kathir da sauransu. So hatta har zamanin na zamanin mu akwai a'immatu da'awa wanda in ka ga littattafansu ko bayanansu ko muhadarorinsu ka saurara, duka a'immatu sunna, irin su wannan, irin su Qara'awi da ɗalibansa, su Ahmad Najmi, su Zaid al-Madkhali, su Hakami, su Abdul Aziz ibn Baz, su Usaimin, su Albani, su Sheikh Rabi'a al-Madkhali, su Muhammad Aman Aljami wa gairihim, da kuma an gangarojin malamin wanda muka samu muka yi karatu a wajensu, irin su Sheikh Salih Suhaimi, irin su Sindi, irin su Muhammad bin Hadi, da su Suleiman Ruhaili. So wannan kenan shine wanda shafi da salafi a taƙaice da marhalolinta da malamin da muke wasiya a wato lizimshi karatuttukansu da littattafinsu. Sai ɗaya ɓangaren da'awoyin da suka saɓawa da'awan salaf suna da yawa. Firakin suna da yawa, kowace firka tana buƙatan bayani musamman. Amma zan taƙaita akan firƙoƙi guda biyu wanda su suka fi hatsari. Sauran kamar sun mutu ne, ko da suna nan mafduhun, kowa ya san su. Irin Shi'a ba a magananta, ita kan mafduha. Irin Sufiya masu kira zuwa ga shirka, su ma Allah Ta'ala ya tona asirinsu, kowa ya gane su. Ba kira suke zuwa ga addini ba, suna kira zuwa ga shirka ne. Daga wannan a huta da su. Don wasu suna jefa shubuhohi irin su Musa Asadu Sunna na Kaduna, yana cewa salafiya ba sa magana, ba sa yi wa Shi'a raddi, ba sa yi wa ɗariƙa raddi, damuwansu ɗan ‘yan uwansu Ahlus Sunna suke wa raddi. Kaga wannan talbis ne. Salafiyun su suka gama da Shi'a da Sufiya, su suka tona asirinsu. Amma waɗannan hizbiyun da siyasa in ta haɗa su za su haɗe da ɗan Shi'a da ɗan ɗariƙa ma, ina suka yi wa ɗan ɗariƙa raddi su? Ahlus Sunna su suka yi wa Sufiya raddi, su suka gama da Shi'a, suka tona asirin Shi'a, ba su ba. Wannan kan maslahansu na duniya ma za gansu sun haɗu da sufai, sun haɗu da, ko da ba su haɗu da Rawafid akan addini ba, ba za su haɗu da su ba, amma dai akwai wata maslaha na duniya, aje aje, tunda sun shiga siyasa za su haɗe da su. Aje aje, da Allah Ta'ala ya kiyaye mu. Saboda haka wannan shubha ne, ba gaskiya ba ne. Ahlus Sunna suna raddi akan dukkan firak. Abun da yasa aka rakkaza akan Ikhwanul Muslimin da Tabligh saboda talbisin su, an ɗauka Ahlus Sunna ne, ana ganin su Ahlus Sunna. Yasa dole a sha wahala wajen bayanin su, nuna mutane ba Ahlus Sunna ba ne, a bambance su da Ahlus Sunna,